Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. 'Yan Iran sun kai ma 'yan Isra'ila hari, 'yan Isra'ila sun kai ma 'yan Lebanon hari, 'yan Isra'ila sun kai ma 'yan Iran hari. Abin da ke faruwa yau kenan. Donald Trump ya sassake maganganun shi, ya faɗi magana yanzu ya kuma sake bakin shi, ya kuma sake bakin shi. Za mu shiga cikin story nan sosai. To amma me yasa aka zo aka kai wannan wuri? Idan farkon ka kenan kan wannan shafi, ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani video kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku, idan kana da wani magana da aka faɗi ko idan kana da wani tambaya, mu haɗa comment section. Wannan karo na mun masa an zo in reply ku. Sannan ku like, ku share, ku subscribe, ku tura ku ba sauran wayan ku saboda su ma su zo su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN, wato Hausa News Network. Yakin da ake yi tsakanin 'yan Israel da 'yan America da 'yan Iran nan, kamar wata 2 kenan da aka ɗauke wuta, wato aka yi ceasefire. To ci ceasefire agreement nan an sa ciki cewa kamar all front duka an ɗauke wuta. To amma 'yan Isra'ila sai suka ce kamar su ba za su yadda ba, sun ta kai ma 'yan Lebanon hari saboda 'yan Hezbollah sun ji kunya ne, saboda suna kallon kamar abin da 'yan Hezbollah suka yi ma arewacin Israel nan, mutanen nan sun yi fushi, don shi ya kamata su je su redeem kansu. Sannan kuma kamar yadda mu duka muka sani, 'yan Isra'ila suna live cikin Middle East ne da deterrence, wato sun ba kowa tsoro ne. Idan kai wasa sun zo su fasa garinka, idan kai wasa sun zo su fasa garinka, sun kashe ka, sun kashe shugaban kasanka. Abin da suke yi kenan, kowa na tsoron su. Don shi wannan abin da 'yan Hezbollah suka yi suka aikata musu nan, sun bar kowa ya gano cewa kamar ai 'yan Isra'il nan ma idan ka dage ka masa ka iya su, saboda ga abin da 'yan Hezbollah ke yi, ƙoƙarin da 'yan Hezbollah ke yi, su resistance group ma ne, masu ba kasa dungun ba ne. To wannan ya bar 'yan Isra'il suna kallon kamar idan ba mu yi wani abu mun save fuskan mu ba, wallahi kowa ya rena mu. Dalilin da yasa kenan su kai hari yau gurin, su kai hari nan gobe, su kai hari nan yau, su kai hari nan gobe. To amma sun set ma kansu wani iyaka. In dai kana bin wannan shafin ga ka san wani iyaka ne. Iyakan da suka sa ma kansu ne, wo akwai wani rafin da suke kiran shi Litani River. Wannan river nan da su je ne har su je su anshi wannan river nan. To lokacin da ba su sun kai wurin wannan river nan ba, 'yan Hezbollah na kashe su, suna ba tanks su, mutanen sun ji jiki sosai. Har ya zo ya kai suna complain, Ben Gvir na complain, Smotrich na complain, Netanyahu na complain, manya-manyan ministers su duka na complain, wai me yasa ba a zuwa kai musu hari? To saboda wasu na da wani drones da ake kiran shi FPV drones. Wannan drones nan yana aiki da fiber optics ne. Idan kana cikin WhatsApp group nan kana ganin a kai da kai ina kaka wannan videos nan ina gwada muku, saboda 'yan Hezbollah suna kashe su ne sosai. Sannan ba zallan kashe su kawai suke yi ba, suna ba da tanks su, ba zallan ba da tanks kawai suke yi ba, suna ba ta radars su, wato radars Iron Dome su. To amma a ƙarshe dai sun yi sun anshi Litani River in ji su, har suka zo suka anshi wani castle da suke kiran shi Beaufort Castle. To amma bayan wannan sai suka ce kamar wai sun ba da sako dukkanin wanda ke cikin garin Dayya, wato Dayyan nan yana cikin Beirut ne, to amma suburb of Beirut ne, wato ƙofa kofan Beirut. Beirut shine capital nan, amma Dayyan nan unguwa ne cikin Beirut nan. Amma idan da ka shiga cikin Beirut, sai 'yan Iran suka ce kamar a'a, kwa ku yi wasa ku shiga cikin Dayya. A shi daga baya sai muka fara samun report cewa kamar 'yan Hezbollah nan da kansu ma cikin garin Dayyan nan suke, wato cikin unguwan Dayyan nan da yawan su wurin suke. To shi abin ya zo ya fara zama wani abu daban. To shi 'yan Iran suka ce kamar ka ku yi wasa ku shiga cikin Dayya, har suka kira Donald Trump suka ce masa kamar idan suka yi wasa suka shiga cikin Dayya, abin da iske 'yan Iran su suka so. Bari in gwada muku wancan sati lokacin da aka ci sallah ranar Alhamis, an ci sallah gari ya waye, sai shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian ya kira Prime Minister Pakistan, saboda su ne suke wasu kankanin yarjejeniyar nan. Shi ce masa kamar idan aka attack Beirut, ma sun jaraba wani abin da yake da kama da nuclear weapon, ba su nuclear weapon, wani abin da ke da kama da nuclear weapon. Shi suka yi maza maza suka faɗi ma ambassador sai ambassador su yi maza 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 ya je ga Marco Rubio, shi Marco Rubio kuma ya je faɗi ma Donald Trump kamar haka haka. Ran Juma'a shi Donald Trump ya sake mutunin shi wurin, aka san kamar okay, information nan ya shiga. To lokacin shi ya fara taka sansan, ya fara taka sansan. To shi na faman convince Netanyahu, yana so Netanyahu ya janye da Beirut nan. Shi Netanyahu ya zo ya janye, har aka ce kamar an zauna an yi magana da su da 'yan Lebanon, an samu dace. Ana samun dace, ana karewa, gari ya waye suka je suka kashe kwamandan Lebanon da sojan Lebanon guda suna cikin mota da brigadier general su, mutane guda guda uku, manya manyan sojoji guda guda uku. Wannan ba na Hezbollah bane, wannan na Lebanon ne. Sai suka kare suka zo suka ce kamar wannan kuskure ne, don shi a yafe musu. Ku kullun da ku ta kashe mutane ku ci kamar kuskure ne. Idan ba ku manta ba, har na report muku cewa kamar Donald Trump ya zagi Netanyahu, ya Faɗi masa maganan banza, ya ce masa kamar inda ba don shi ba da Netanyahu na jail, inda ba don shi ba da an sauke shi, inda ba don shi ba da 'yan Iran sun gama da su. Har aka zo aka karyata wannan maganan nan da aka ma Donald Trump interview, aka tambaye shi, Donald Trump kuma ya gaskata maganan cewa kamar eh, wannan ya faru, amma ba ya yi fushi ba ne. To muna nan, 'yan Iran suka nuna cewa kamar su ba empty threat ba ne, barazanan da suka yi nan ba zallan barazana ba ne, in aka aikata aka ƙetare wannan layin nan su sun aikata. Da gaske kuwa sai 'yan Israel suka kai hari daga Dahiya, shine 'yan Iran kuma suka rama wannan harin nan, sai 'yan Israel suka kuma kai ma 'yan Iran kuma hari. To amma ku kwantar da hankalin ku, da mu shiga ciki dalla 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 dalla. Kafin mu shiga cikin wannan story nan yau, kafin 'yan Isra'ila su kai wannan hari daga Dahiyan nan, wasu mutane guda biyu, saboda ni ba zan ce mutanen Palestine ba ne, amma wasu mutane guda biyu sun fasa sun shiga cikin Israel, sun je sun halbe halbe, gunmen ne, sai suna riƙe da bindiga, kuma sun kashe mutum guda, kuma mutane guda guda shida sun samu rauni. Su wannan gunmen ne yanzu hakan ga sojoji ko ce polisai sun yi sun neutralizing su, an so an kashe su. Na suka kai attack nan, sun kai attack wani wurare guda guda uku ne, amma duka cikin garin Kucheviyar. Bayan wannan kashin ma, intelligence minister Israel da ake kiran shi Ben Gvir, shi ma ya zo ya yi magana, yake cewa kamar wasu yi ƙoƙari da suka kai wannan kashin nan, inda ma ba su kashe ba an kama ne, shi da ya umurce su da su kashe, saboda su sun kashe ka. Sannan kafin su kai hari daga Dahiya, sun kai hari daga wani ƙauyen 'yan Lebanon da suke kiran shi Kfar Tibnit. Wannan ƙauyen nan yana ƙarƙashin wannan castle, Beaufort Castle nan da suka ƙwace shekaran jiya ga na kawo muku labari. Wannan castle nan ya juma sosai, ya samu shekaru kamar 900. To amma kafin su kai hari daga Dahiya, Netanyahu ya zo ya saya kan mimbari yake wani zantuttukan banza, ya ce a cikin Gaza suna control kamar 60%, yanzu hakan ga bai jumawa sun kai kamar 70%. Kasan da aka yi ceasefire nan fa aka ba su inda ya kamata su saya, amma ku ji suna control 60%, wato su suna yin abu da impunity. Da aka an ce impunity, mutum ya abu babu wani jan kunnin da ake masa, dalilin da yasa yake yin dukkanin abin da ya ga dama kenan. Ya ci gaba da cewa kamar wasu na kashe kwamandodin 'yan Hamas nan. Sannan kuma idan ka zo ta fuskan Lebanon kuma, just last week ga kunci wannan satin da ya wuce ga sun kashe terrorist guda guda 350, kunna yake samun ditan shi ne oho. Bayan wannan abin da ake gudun sun aikata shi suka aikata shi, Netanyahu ya zo ya ce kamar wai sun kai hari daga Dahiya. To amma harin da suka kai nan sun kai ne in response ko 'yan Hezbollah sun turo rocket a cikin northern Israel. Idan har yanzu kana nan ganga baka san menene Dahiya ba, Dahiya wani kauye ne, kun ce wani karkara ne da ke kusa da Beirut. Ana cewa ma kamar yana cikin Beirut ne. Report ma daga Al Jazeera na nuna cewa kamar wasu sun ji three explosions, sun ce mai yiwuwa ne sun target wasu manyan mutane guda guda uku ne, ko sun target wasu wurare guda guda uku ne. To amma ga inda draman dai soma sosai, sai Axios suka zo suka report cewa kamar wai 'yan Isra'ila sun sanar da Donald Trump tukunnan wannan harin ga, sun ce kamar a duk lokacin da 'yan Hezbollah za su yi amfani da rocket a cikin arewacin Israel duka, su sun target Beirut. Don nuna muku video sunan wani wanda ba su da muni sosai, ku kalle shi.
ضربوا عنا بالحي، ضربوا عنا بالحي، ماشي، ضربوا عنا بالحي.
To amma kafin 'yan Iran su kai hari ko su mai da martanin nan, shi Pentagon, wato Defense Ministry 'yan America kenan, suka fara barazana, suka ce kuma wai idan 'yan Iran suka kai ma 'yan Isra'ila hari ko retaliation ne, to su ma sun shiga cikin yaƙin nan. Suna kallon kuma 'yan Iran sun yi perturbed, sun ji tsoro. Sannan shi Speaker of Parliament in Iran, Ghalibaf, shi zai zana kan Twitter space shi kamar wai abu biyu ba su yarda da wannan abin nan ba. Na farko, ba su yarda da ceasefire nan ba, dalilin da yasa suke ta kai hari har gobe kenan. Sannan na biyu, ba su yarda da negotiation ba, yarjejeniya, ba su yarda da wannan abin nan ba. Kariya suke yi kamar suna son yarjejeniya ko suna son su zauna a kawo ƙarshen wannan yaki, amma kariya ne. Dalilin da yasa suka je suka dibiya blockade kenan, saboda bai yi ka dibiya blockade kana kuma son yarjejeniya. You cannot eat your cake and still have it. Wasu abin da suke understand duka duka ne power. Lokaci ya kai mu ba su wannan power nan. A ƙarshe Ghalibaf ya ce kamar tun da mun gane haka nan, sojojinmu kuma hannunmu su buɗe suke su yi kyauta. Mapun da ke kan screenin kun ga shi ke nuna cewa kamar 'yan Isra'ila sun samu signal kamar an Turo missiles yana hanya yana zuwa cikin kasan Isra'ila. Radars sun nan kenan ai sun gyaggyara. Bai juma ba shi missiles ya fara shigowa cikin garin Israel. To amma a videos nan ba zan yin turo muku shi nan ba, wayanda suke kan WhatsApp platform sun samu videos nan. Sai Abbas Araghchi, foreign minister Iran, shi zai post wannan flag biyu ne, fatan flagin Iran da flagin Lebanon, yana nuna cewa kaman taba Lebanon tabar Iran ne, haka kuma taba Iran kuma taba Lebanon ne. Don shi su wanga ƙasashen ga in dai 'yan Isra'ila na son zaman lafiyan su, su ƙyale su. To amma harin nan ma da 'yan Iran suka kai ma 'yan Isra'ila nan ma da takaitacce ne, saboda da bayan sun kai wannan harin nan sai suka yi musu kashedin cewa kamar in suka kiya suka ci gaba da kai ma 'yan Beirut na hari, to su ma sun kama su hari, wanda ya kamata su gunce, amma girman kai bai ba su dama, sannan kuma mai rabon shan duka bai jin bari. To amma bayan harin nan shi 'yan Axios suka report cewa kamar wai an zo an sanar da Donald Trump, don shi yana sane cewa kamar ga abin da ke faruwa daga Middle East, kun ci Gabas ta Tsakiya. Ina son ku sani wannan na kawo muku shi daidaita ne, ina kawo muku shi dalla dalla ne. Shi Axios kuma suka zo da sabon report, kuma suka zo suka ce kamar wai 'yan Isra'ila kuma sun sha alwashin cewa kamar shi sun mai da martani. Sannan kamar yadda kuke gani kan screen ku, shi Ben Gvir kuma je zana kan Twitter space shi kamar wai yau da dirin ga Iran ya burn, wato sun kona Iran. Shi Fars News kuma suka report cewa kamar wai ai wannan harin ga da 'yan Iran suka kai ga airbase in Israel guda suka bata shi. To amma Fars News sun ci gaba da cewa kamar wai wannan just warning ne, wato kashedi ne, amma idan Iran suka kuskura ko suka kiya kamar sun ci gaba da aikata abin da suke aikata wannan, to sun ma kadarorin Isra'ila cikin Middle East nan karkar baki dayanta kuma sun kai masu hari. To amma muna karanta wannan duka, kada ku manta cewa kamar 'yan Pentagon sun ce kamar sun taimaki 'yan Isra'ila idan Iran ya kuskure ya kai musu hari. Yanzu an kai harin, amma Pentagon sun yi shiru. A wayanda suka fito suke magana, Fox News sun report cewa kamar wai Trump ya faɗi ma 'yan Iran kamar yayi yayi, tunda kun halbe su yayi, ko kuma shikenan yayi. Kuma a daidai lokacin shi kowa fara kulle airspace shi. Iraq sun kulle airspace su, sannan kuma 'yan Isra'ila nan da kansu kuma sun kulle airspace su. Kasan ƙasashen Larabawa suna shirin su kulle airspace, amma ba su kulle ba tukun. Sannan shi sabon report kuma ya fito, saboda yanzu hakan ga 'yan Washington Post su ma sun fito suna cewa kamar wai Donald Trump ya yi fushi saboda ya ba 'yan Isra'ila warning kamar su daina, kada su kai hari daga cikin Beirut. Suka kiya suka kai wannan harin nan. Yanzu hakan ga su suka provoke wanga ceasefire ga da ke so ya batan ga. Sannan kuma kada ku manta na faɗi muku Axios sun ce kamar wasu 'yan Israel sun ce kamar sun brief Donald Trump. Saboda shi yanzu mu tambayi kanmu, wan ciki ne wanne, wanne ne wanne? To amma kuma bayan wannan kace na ce ga da ke faruwan ga duka, wani irin umarni Donald Trump ya ba Netanyahu? Saboda Donald Trump ya ce kamar shi ke in charge. Mahir News sun report cewa kamar Donald Trump ya kira Netanyahu a cikin wannan maganar nan, ya ce masa kamar kada yi wasa ya kai retaliation ko shi ma ya kai ma 'yan Iran hari mainland. Sai Donald Trump ya fito da sabon report, wato report da muke samu kuma ne Donald Trump ya ce kamar suna dab da samun adace su da 'yan Iran, wai idan 'yan Israel suka je suka rama wanga retaliation ga da aka kawo musu ga, sun kuma ja yaki na har na tsawon shekara 44 ko 3000 years, 3000 shekari bai bari. Bayan wannan shi foreign minister Iran Abbas Araghchi ya call, wato ya kira ƙasashe kamar guda guda shida, ya kira Pakistan, ya kira UK, ya kira France, ya kira Egypt, ya kira Qatar, sannan ya zo ya kira Turkey. Shi ya faɗi musu dukansu the same message. Wani abu ne wannan message nan? Saƙon duka duka ne, Iran sun aikata wannan ba wai don suna son su aikata ba ne, sun aikata wannan ne saboda su taka ma 'yan Isra'ila birki, saboda 'yan Isra'ila inda suke shigan nan ba daidai ba ne. An yi ceasefire, sun ce ba su bin wannan ceasefire, da shi ya kamata wani ya shiga ya taka musu birki. Sannan shi Tasnim kuma suka zo suka report cewa kamar yanzu hakan ga 'yan Iran sun map inda suke son su target duka, inda suke son su kai hari duka, sun tuma map wurin duka sun ajiye. Idan 'yan Isra'ila suka yi yunkurin su rama ko su mai da martani, to shi dai shikenan, an shiga cikin yaƙin nan kenan, saboda su a shirye suke a soma yaƙin nan gaba ɗayanta. To yanda abin ke faruwa, shi America suka ji tsoro, shi suka turo sako, wato embassy su da ke Jordan da embassy su da ke Jerusalem, wato cikin kasan Israel kenan. Ko dukkanin mutumin America duka ka nemi wuri ka je ka fake inda abin ke tafiyan nan, kama abin ya fara yin muni sosai. Bayan wannan shi gidan jaridan Isra'ila da ake kiran su Ynet suka zo suka report cewa kaman America sun kai ma 'yan Isra'ila kaman kada su kai martani saboda ana dab da samun dacewa.
Idan aka samu dacewa, shikenan, komai ya zo ƙarshe. To amma idan ba a samu dacewa ba, to su America da 'yan Isra'ila za su hada kansu kuma kai ma 'yan Iran hari. Don shi kada su yi gaggawa wurin mai da martani. A bari in faɗi muku, wannan maganan duka yaudara ne. Kun san abin da ke faruwa? Shi Donald Trump nan guda guda ya yi wani interview jiya, har ya yi fushi wurin interview. Na kawo muku interview nan cikin wannan maganan ga. Ya yi interview, to cikin interview nan maganan da ya faɗi ne ya saba ma wannan magana. Bayan wannan, foreign ministry Iran kuma sun sake statement. Wannan statement shi ku gani kan screening kun ga duka duka ne suna koro muna ainihin dalilin da yasa suka kai wannan harin nan. Wannan dalilin nan na tun koro muku a cikin wanga story ga. To shi reportin ga ya fito, reportin gani yana ban mamaki kadan. Donald Trump shi ya fito, kun san Donald Trump shi na son suna ne. Sai Donald Trump ya zo ya ce kamar wai ai Netanyahu bai da wani zabi, dole amince da abin da 'yan Iran suka ajiye kan tebur, wato dealin da Iran suka ajiye kan tebur. Wai shi ke kiran shot nan, wai "I call the shots, all the shots. Netanyahu doesn't call the shots." Amma shi ya ce kamar ya kai wani hari, sunan wannan hari nan Commando Raid, in dai ba a samu dacewa ba a lokacin ga. Sai Netanyahu ya ce kamar wa gari da wa ni dan zauna ina jiran green light ka, ba zan yadda ba. Sai Netanyahu kuma ya kai hari daga cikin kasan Iran, ya kai hari daga Tehran, ya kai hari daga Tabriz, ya kai hari daga Karaj Najafabad, ya kai hari daga Isfahan. Sannan wannan wuri kuma 'yan Isra'ila sun kai hari ne daga cikin Western Iran, wato Central and Western Iran. Wannan duka wuraren ga duka military target ne suka target. To shi magana ya fito kamar Pentagon suna daga cikin waɗanda suka taimaki 'yan Isra'ila suka kai ma 'yan Iran hari, kuma sun target wurare guda guda 15 ne. Kuma gashi Donald Trump ya ce kamar shi bai yadda ba, bai amince ba, kuma bai bada hanya ba. Yanzu haka Donald Trump shi gaskiya cikakken president America ne, ko akwai wanda ke kiran shot nan ba Donald Trump bane, amma shi cikin kanshi tasuniya ne yana kallon kamar shi ke kiran shot nan. Inda suka kai hari daga cikin Iran: Tehran Airport, wato airport in Iran kenan, drone assembly site Najafabad, sannan kuma ga assassination attempt, wato sun yi yunkurin su kashe wasu manyan sojojin Iran, wato manyan sojojin IRGC, wai IRGC compound in Islamabad Igab. Sannan kuma ga ballistic missiles da suka hulga daga site daga cikin Tabriz. Kuma suna maganan cewa kamar wai wannan harin da suka kan ga first wave kenan. Yanzu hakan ga 'yan Isra'ila na shirin su kai second wave, kuma second wave ma kamar ya tunte, saboda tun safiya kenan, wannan news sun safiya kenan, sannan ma ni ne bacci. Habba she 'yan Iran suka fara kai ma 'yan America hari daga bases su. Sun ji explosions daga cikin bases su, har gwamnatin su, wato gwamnatin America kenan, sun release wanga early warning alert ga dukkanin wanda ke cikin wannan bases nan ya bi wanga instructions ga. Bayan wannan sabon wave kuma suka fara shiga cikin Tel Aviv. Yanzu hakan ga Tel Aviv direct kenan. Kun kawo mana hari, kun ka hari daga Tehran. Da farko mun je muku jan kunni ne, sai muka ce muku man kuskura, amma kun kiya, kun kuskura, kun ce kamar ku kun iya. Don shi yanzu hakan ga 'yan Iran sun fara kai hari daga cikin kasan Tel Aviv da kanshi. Kuma MK Mapping ma sun report cewa kamar yanzu hakan ga six missiles, lokacin nan da wanga raiding ga ya soma ga six missiles 'yan Iran suka hulga da safin nan. Kowa ya je ya nemi wuri yana fakewa ne, saboda cikin Israel, Central Israel, Southern Israel, Northern Israel, kowane wuri ne ya kunna ja, saboda ba a san man da abin da ya sauko ba. Sun yada shi ne cikin garin Isra'ila nan garkar baki ɗaya. Wai Khorramshahr ma na cikin GMK Mapping. Sun ce kamar wani wuri ne ainihin precise da za ka kai harin nan: akwai Arava, sannan akwai Beit Shemesh, akwai Bika'a, akwai Central Negev, akwai Dan, akwai Dead Sea, sannan kuma akwai Drum Hashfala, inda da kai harin kenan, ainihin musamman inda da su kai harin kenan. To sai Channel 14 kuma su ma suka report cewa kamar wai sun samu labari, wato shi babban sojojin IDF Eyal Zamir ya yi magana da su, yake ce musu kamar wai yanzu hakan ga "We are at the beginning of the days of battle against Iran and Middle East proxies." Ya ce yaƙin mu da 'yan Gabas ta Tsakiya ya soma kenan, musamman Iran ya soma kuma kenan. Har ma da safe holy site 'yan Isra'ila, Western Wall nan, wanda suka je wurin suka je suna addu'a, aka ja fafari kowa, kowa ya je nemi wuri ya ci fake, kowa ya gudu ya bar wurin nan. Sojoji na riƙe da bindigogi, ko in ce polisai ne na riƙe da bindigogi, suna fafaran mutane. Ana cikin wanga kai kawo, ana cikin wanga hayaniya, shi ballistic missile Iran ya hit Jerusalem da safin kuma kenan, ya hit Jerusalem. An ce kamar ya hit wasu gidaje ne ko kusa da wasu gidaje, haka reportin ya zo muna. Sannan cikin Saudi Arabia kuma, Al Sultan Base cikin Riyadh kuma aka ji babban explosions wurin nan, ba guda ba, ba biyu ba, an ji explosions wurin nan. Ba dai ga lokacin da missile ya sauko ba, yanzu an rasa. Sai IRGC kuma suka fito da report, suke cewa kamar wai 'yan Isra'ila military su nan sun yi amfani da air launcher ne, air launcher ballistic missile suka strike cikin kasan Iran nan. Shi IRG suka ci gaba da cewa kamar wannan official statement ne, dalilin da yasa suka kai wanga harin ga.
Wai sakamakon ta'addancin da 'yan Isra'ila ke aikata wannan ne. Ko suna aikata ta'addanci daga cikin garin Taya cikin Lebanon, haka kuma daga cikin yankin Nabatiya. Wai yanzu haka sun yi haka nan ma har sun zo sun kai hari daga cikin Beirut, duk da dai cewa kamar mun ce musu kan su yi wasa su kai hari daga Beirut. Wai sakamakon haka nan na suka yi amfani da shi suka kai wanga harin ga, wasu na amfani da Ramat David Air Base ne. To yanzu hakan ga wannan Ramat David Air Base na 'yan Iran wasu sun sassauka wurin nan da missiles. Iran sun ci gaba da cewa kamar wai amince wanda muka yi on the April 8th na ceasefire nan, all front ne, Iran na ciki, Iraq na ciki, Syria na ciki, Lebanon na ciki, sannan kuma Yemen na ciki. Amma America da 'yan Isra'ila suna take wanga ceasefire ga a kowane lokaci. A lokacin da 'yan America ke take wanga ceasefire ga daga kan waters mu, kan Strait of Hormuz, suna kai ma jiragen ruwan mu hari, suna kai ma islands mu hari. 'Yan Isra'ila kuma su ma suna kai hari daga cikin Lebanon. Wai bai da amfani, kamar dai ana cikin yaƙin nan kenan. Sannan ba Lebanon kawai ba, sannan kuma ba Israel kawai ba, yanzu hakan ga Iran sun fara da yaƙin nan kuma sun kai hari daga Kurdistan. Kurdistan nan su ne takarkarar Erbil nan, su ne inda 'yan Kurdish nan suke zaune cikin kasan Iraq. Sannan bayan mun samu labarin cewa kamar da hannun Pentagon ciki aka kai ma 'yan Iran harin ga, wato martanin nan 'yan Isra'ila da 'yan Pentagon suka kai hada hankulansu suka kai wanga martanin ga, Donald Trump bai ma sani ba. Da Fox News suka tambaye shi, cika ba gaskiya ba ne, babu hannun mu ciki, babu hannun mu ciki sam. Kuma assistance yanzu hakan ga na yi fushi da su saboda bai kamata su kai hari daga Beirut nan ba. Na ba su kashedi, na ce musu kamar kasu yi, suka je suka aikata. Yanzu haka ga inda muka zo muka kai. Sannan dan nuna muku wani 30 seconds video Joe Biden. Since 1986 ake batun Isra'ila ga 'yan America sun yi concern about yadda 'yan Isra'ila ke shiga cikin siyasan sun ga. Shi yake cewa kaman babu wanda zai ba da hankulin da yake support 'yan Isra'ila, saboda inda ma ba wani kasan da ake kiran shi Isra'ila, da ya kamata 'yan America su je su kirkiri wani kasa daga cikin Middle East na da dai musu aikin da 'yan Isra'ila ke musu yau. Isra'ila support Isra'ila, wannan 3.9 billion da suke spend kan Isra'ila kowane shekarar nan, wai it is worth it, wai one of the best 3.9 billion da suke spend kenan, wai saboda su protect interest su da ke cikin Middle East. Ya kamata a kirkiri wani kasa irin haka nan, balle ma zo muna gidan sauƙi akwai Israel suna bedin mu, ya kamata mu mara musu baya don wannan kuɗin nan daidai ne. Ku ji wannan video.
If we look at the Middle East, I think it's about time we stop, those of us who support, as most of us do, Israel in this body, for apologizing for our support for Israel. There's no apology to be made. None. It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. The United States would have to go out and invent an Israel.
Sannan ku kalli reportin da ke kan screenin kun ga a daidai lokacin da Donald Trump ke magana yake cewa kamar no tolls, babu wani toll da 'yan Iran ke ansa daga kan Strait of Hormuz. Eh, babu wani toll, amma 'yan Iran na ansa environmental fee, amma wannan environmental fee nan daidai yake da tolls kuma yana da tsada sosai. Mahir News sun report cewa kamar Iran suna ansa akalla 1.5 million zuwa $2 million, kuma wannan akan kowane ship kenan fa, kan kowane jirgin ruwa ake ansan wannan. Amma ba su bambanta suna ansan wannan kan cargo ship ba ne ko suna ansan wannan kan oil tanker ba ne. Sannan babban magana ya zo, Telegraph sun report cewa kamar wai submarine yan UK karkar baki ɗaya, wato entire fleet of submarine out of service, ba su aiki kuma suna bukatan shi an musu gyara sosai sosai. Kuma mun san kamar submarine lamarin suna da wuya kuma suna da tsada. Kuma wannan hoton ga da ku gani kan screening kun ga ana gyara kenan, wanda ake gyara ana gyaran guda shi ake na ake maintenance nan. To amma akwai wani ƙaramin island da ke ta kasan Middle East na hakan ga ana kiran shi Diego Garcia. Wannan Diego Garcia nan na 'yan America ne da 'yan UK, babu mutane a kai, sun kafa military bases su ne wurin nan. Yanzu hakan ga saboda ruwan idon Donald Trump yana son ya kori 'yan UK wurin nan fa, inda ku 'yan wayan ku fa suna su kori UK wurin nan. Abin da ke ciki kenan. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je ni sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Sannan an juma mun kawo muku story abin da ke faruwa cikin kasan Israel da 'yan Iran da abin da ke faruwa duka, saboda yanzu hakan ga wannan story ya kamata mu kawo muku ne tun upfront, sauran sauran nan kuma mu kawo muku marance. Shi na kawo muku wannan yanzu hakan ga tun nan marance kuma kawo muku sabon story shi ku mamasa ku dawo ku zo ku kalli. Amma kada ku manta, ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN, wato Hausa News Network.